سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 103 a karatun da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna daga cikin littafin aƙida na zamanin farko, littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za mu gabatar da sharhi akan matsala ta 143, shafi na 356 insha Allah. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan bin sassaucin malami. Bin sassaucin malami yana da haɗari idan malamin ya yawaita kuma ya kasance hujja ba ta tare da shi. Wannan dalilin ya sa al'imam al-Barbahari ya kawo wannan a matsayin matsala muhimmi da ya kamata musulmi ya sani. Qala al-mu'allif rahimahullah, malamin ya ce, wa qala Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak, Allah ya mishi rahma, ya rasu a hijira ta 181, wato shekararsa 1263 rabuwansa da duniya. Abdullahi bin Mubarak ya samu rayuwa da tabi'ai masu yawa. Tabi'ai su ne waɗanda suka ga sahabban manzon Allah. To shi wannan malami Abdullahi bin Mubarak ya samu ganin tabi'ai masu ɗimbin yawa. Kaga wannan ya nuna cewar malami ne da ya kamata a saurari maganarsa. Mutumin da ya yi rayuwa da tabi'ai, almajiran sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya gabatar da wannan magana. Saboda haka al'imam al-Barbahari ya kawo maganar a matsayin matsala da ya kamata Ahlus Sunna su yi tunani a kanta, su mai da hankali. Abdullahi bin Mubarak ya ce, la ta'khudhu an ahli al-Kufati, kar ku ɗauki wata fatawa, kar ku ɗauki wata fatawa in dai fatawan nan ta fito daga malaman da suke zama a Kufa, fi rafdi, kuma ya shafi watsi da sahabban Annabi Muhammad, shay'an, kowace fatawa. Wala an ahli Shami, hakanan kar ku ɗauki wata fatawa daga malamai da suke yankin Sham, fi saifi, idan dai wannan fatawa ta shafi kisa, shay'an, kowace fatawa. Duk wata fatawa da malami zai baka, idan malamin yana yankin Sham, Wannan fatawar idan ta shafi abin da ya shafi hukuncin kisa, kowace fatawa, Abdullahi bin Mubarak ya ce kar ku ɗauka. Wala an ahlil Basrati, haka nan mutanen da suke zama a Basra, malaman Basra, kar ku ɗauki wata fatawarsu fil qadari, idan dai wannan fatawa ta shafi ƙaddara, shay'an, wato ko da fatawa guda ce. Kar ku ɗauki wata fatawa idan dai ta shafi al'amarin da yake da alaƙa da ƙaddara. Idan ya kasance wani malami ne da yake daga cikin malaman Basra ya ba da wannan fatawa. Wala an ahli Khurasan, haka nan mutanen da suke yankin Khurasan. A wancan zamani Khurasan sunan yanki guda ne a wancan zamani, amma a yanzu wannan yankin an karkasa shi a tsakanin ƙasashe daban-daban, misali yankin Iran, Afghanistan, Turkmenistan da wasu yankuna na Asiya ta tsakiya. Amma a da babu waɗannan sunaye, kamar a zamanin Annabi Muhammad, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai. A wancan zamani babu wata ƙasa da zaka kira ta Iran ko Afghanistan ko Pakistan da sauransu. Yankin gaba ɗayansa ana kiran shi Khurasan. To amma a yanzu an karkasa shi. Yana daga cikin mafi nasara, mafi girman nasara wanda Sayyidina Umar ya samu a zamaninsa, kai musulunci wannan yankin. Yana daga cikin mafi girman nasarar da Sayyidina Umar ya samu, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka yasa ake kiran wannan yaƙi da aka yi na kai musulunci yankin Khurasan, ana kiran shi Fathul Futuhi, wato nasarar nasarori. Babu wani yaƙi wanda nasararsa tafi girma akan nasarar kai musulunci wannan yanki na Khurasan. Su ne waɗancan ƙasashe na gabacin duniya. Da wannan yankin ana kiransa Khurasan gaba ɗayansa. Ya samu hadisin Annabi Muhammad, wanda akwai hadisin da Sayyiduna Abubakar ya ruwaito, wanda Sayyiduna Abubakar yake cewa haddasana Rasulullah, manzon Allah ya ba mu labari, ad-dajjalu yakhruju min ardin bil mashriqi yuqalu laha Khurasan. Manzon Allah ya ce ad-dajjal zai bayyana ne daga wata ƙasa da take gabacin duniya. Ita wannan ƙasar ana kiranta Khurasan. Kaga ashe har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an san wannan ƙasar da suna Khurasan, kuma Annabi ya tabbatar ad-dajjal idan zai bayyana, zai bayyana ne daga wannan nahiya. Hadisin Sayyidina Abubakar ya inganta, yana Sahihu Tirmizi hadisi na 2237 da kuma Sahihu Ibn Majah hadisi na 3307. To wannan yankin ya samar da malamai masu yawan gaske a tarihi, an samu fitattun malamai sanannu. To sai dai wannan yankin ya samu jarabawa, jarabawa na matsala ta al'irja'u. Al'irja'u shine cire aiki daga imani, wanda shine darasinmu na sati mai zuwa insha Allah. Mutanen da suke wannan yankin sun shahara da ba da fatawar shi imani bai shafi aiki ba. To shine Abdullahi bin Mubarak yake cewa duk wani malami da yake yankin Khurasan in ya baka fatawa akan matsala ta al'irja'u, to kar ka ɗauka, duk wani malami da yake wannan yanki. Sai ya ce wala an ahli Makkata fi sarfi. Abdullahi bin Mubarak ya ce sannan kar ka ɗauki wata fatawa idan ta shafi canjin kuɗi, idan wannan fatawa ta fito daga wani malami da yake zama a Makka ne, saboda a wancan lokacin mutanen da suke yankin Makka suna da sassauci akan matsala ta canjin kuɗi da kuɗi. Shi ne yake cewa kada ka yarda ka ɗauki fatawa da take da sassauci akan abin da ya shafi canjin kuɗi idan wannan fatawa ta fito ne daga malaman da suke Makka. Ya ce wala an ahlil Madinati, To haka nan malaman da suke zama a Madina, su kuma kar ka ɗauki fatawarsu fil gina'i, idan sun ba da fatawar da ta shafi waƙe-waƙe. Idan malami ya ba da fatawa na sassauci game da waƙa, wannan malami idan yana zama a yankin Madina ya ce kar ka ɗauki wannan fatawar. Sai ya ce la ta'khudhu anhum, kar ku ɗauki fatawa daga waɗancan maluma fi hadhihi al-ashiya'i shay'an, wani abu idan da ya shafi waɗannan abubuwa da na ƙirga muku. Wannan ita ce maganar Abdullahi bin Mubarak. Kamar yadda muka ce yana daga cikin malaman farko, ya ga baƙaya min tabi'in, ragowar tabi'ai, saboda haka babban malami ne, Allah ya masa rahama. Abubuwa guda shida muke so mu yi magana akai saboda ƙara faɗaɗa bayani game da maganar Abdullahi bin Mubarak, Allah ya mishi rahama. Abu na farko da ya kamata mu gabatar wato shine bayanin wani babban malami daga cikin malamai da suke zama a Saudiya a yanzu, shine Abdulaziz bin Abdullahi Rajihi. Yana cikin malamai waɗanda suka yi sharhin wannan littafin. Ya yi sharhin Kitabu Sunna na al-Imam al-Barbahari. A cikin sharhin, in ka dubi shi kansa wannan littafin da muke riƙe da shi, wanda ya yi sharhinsa yana daga cikin malamai manya da suke da rai a yanzu a ƙasan Saudiya. To a nashi sharhi, Abdulaziz bin Abdullahi Rajihi ya ce abin da zakara ba'dul buldan, abin da al-Imam al-Barbahari ya yi a nan, ya gaya mana wasu garuruwa a zamaninsa, wancan zamani, zamanin tabi'u tabi'in, allati intasharat fiha al-bid'a wal muhdasati, bid'o'i sun yaɗu a waɗannan birane sassan duniya a wannan lokaci, saboda zamanin annabi yana daɗa nisa, bid'a kuma tana daɗa bayyana. يقول عبد الله بن مبارك الإمام الورع الزاهد المشهور, sanannen malami kuma wanda ya shahara da tsoron Allah, ya shahara da tsoron Allah da gudun duniya, Allah ka samu iya koyi da su. Sai Abdullahi bin Mubarak ya ce la ta'khudhu an ahli al-Kufa fi rafdi shay'an. Mutanen da suke yankin Kufa, malaman da suke yankin Kufa, Kufa tana ƙasar Iraq a wancan lokaci. Abdullahi bin Mubarak ya ce kar ka ɗauki fatawar wani malami idan ta shafi sahabin Annabi Muhammad, fi ma ya ta'allaku bi fi rafdi sahaba. Saboda me yasa ake kiransu ar-rafida, mazhabur rafida, shi'a waɗanda ke watsi da sahabban Annabi Muhammad, shine ma'anan ar-rafida, ar-rawafid. To wannan ɗariƙa ta shi'a a wannan lokaci muntashara fil Kufa, farkon bayyananta a wannan gari ne, shi'a gaba ɗayanta. Saboda haka ita shi'a ita ce take da aƙidar watsi da darajar sahabban Annabi Muhammad. Shine Abdullahi bin Mubarak yake cewa idan za ka ɗau fatawa game da sahabi, to kar ka ɗauki fatawar malamai waɗanda suke zama a yankin Kufa, saboda a wurinsu dama watsi da sahabi ba komi ba ne. Fala ta'khudhu anhum fi ma yata'allaqu bis sahaba fi rafd, walakin khudhu an ghairihim. Idan kana so ka ɗauki fatawa game da sahabbai, to ka ɗauki wannan fatawa daga malaman da suke wasu garuruwa min ahlil haqqi, kuma ya kasance malaman nan suna riko da gaskiya ma al-istiqama. Sai ya ce wala an ahli shami, malaman da suke zama a yankin Sham, Syria, su kuma kar ka ɗauki fatawarsu fi saifi, game da abin da ya shafi kisa, fi ma ya ta'allaku bi saifi wal qisas wal qatl wal qawad, la ta'khudhu anhum. Me yasa? Li'annahum ahlu qitalin, saboda mutanen Siriya a wancan lokacin mutane ne da suke cikin yaƙi kusan ko da yaushe. Sai aka wayi gari zubar da jini bai zama musu komi ba. Su suka kashe Al-Husayn jikan Annabi Muhammad. Saboda abin da zai baka mamaki a ce ma musulmi ya kashe jikan manzon Allah, wannan abin mamaki ne, sai dai a yi tsammani kamar kafiri ne zai yi. To shine yake cewa mutanen da ba su ga darajan jini na musulmi ba, musamman jikan Annabi Muhammad, A ce an kashe shi, to in dai fatawa ta shafi kisa ne, kar ka yi ta ga mutanen Sham. Kaga ya gwada maka cewa za su iya baka sassauci ta wajen fatawa, alhali kuma wannan ba daidai ba ne. La yu'khadhu anhum ahkamul qatl wal qital. Sai ya ce wala an ahli al-Basra fil qadari shay'an. Mutanen da suke Basra, Basra tana Iraq a yanzu. Sai ce su kuma malaman su kar ka ɗauki fatawarsu fil qadari idan ya shafi ƙaddara, saboda a nan ne aka fara bayyanar da inkarin ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Li'anna al-kalama fil qadari ishtahara fil Basra. A wannan lokaci inkarin ƙaddaran Allah ya fara bayyana ne a Basra. Malaman Basra su suka fara bayyana da wannan. Sai ce to kar ka yadda in ma fatawa ta shafi imani, arkanul iman, wanda a cikinsa akwai yadda da kaddara, to kar ka tambayi mutanen Basra. To sai ya ce wala an ahli Makka fi sarfi shay'an. Idan kana da tambayar da ta shafi canjin kuɗi, mu'amala na kuɗi da kuɗi, to kar ka yi wannan tambaya ga mutanen Makka, malaman Makka. Kaga kenan kusan kowane birni a wannan lokaci akwai jarabawa da Allah ya mishi, sai zama kowane birni akwai sassauci da malamansa suke yi ta sashin wani hukunci. Sai ya ce mutanen Makka suna da sassauci ga abin da ya shafi almusarafa, sarfin nuqud, shine canji tsakanin kuɗi da kuɗi. Saboda haka yasa mutanen Makka yubihuna shay'an min almusarafa, suna halatta wani nau'i na riba. Sai su nuna maka cewa ai babu laifi game da abin da ya shafi riba in dai ta shafi kuɗi, fala yu'khadh anhu. Sai ce don haka in dai fatawa ce game da abin da ya shafi harkan kuɗi, canjin kuɗi da kuɗi, to kar ka yi wannan fatawa ga mutanen Makka saboda wannan shahara da aka samu ta sashin su. Wala an ahlil Madinati fil gina'i shay'an. Abdullahi ibn Mubarak ya ce haka nan mutanen Madina a wancan lokaci su kuma kar ka ɗauki fatawarsu game da abin da ya shafi waƙa, waƙe-waƙe. Me yasa? Li'anna ahlal Madinati kanu yubihuna naw'an min al-gina'i. Saboda a wannan lokaci malaman da ke Madina suna sassauci game da abin da ya shafi waƙe-waƙe. Suna akwai malamin da zai ce maka waƙa ba laifi ba ne, ka je ka yi ta yi kawai. To wannan sassaucin dama yana tare da hujja, yana da sauƙi. Sai ya zamanto ba su da hujja ɗin, kuma gashi wannan fatawa ta shahara a wannan nahiya. To don haka yasa ya ce kar a ɗauki fatawarsu. To shine sai malamin da yake sharhin wannan littafi Arrajihi ya ce ƙala ba'adu salaf, magabata malamai suna cewa man tatabba'a rukhasal ulama'i tazandaka. Duk mutumin da zai riƙa bin sassaucin malamai, yana ɗaukan fatawa mai sauƙi na malamai, to a kwana a tashi sai ya zama munafiki. Ashe kaga akwai haɗari. Saboda haka idan malami ya ba da fatawa cewa matsala kaza akwai sassauci kaza, to kai hattara, sai dai idan yana tare da hujja. Wannan shine abin da al-Imam al-Barbahari yake mana ishara da shi. Falladhi yatatabba'u ar-rukhas wa ya'khudhu min kulli mazhabin al-mas'ala al-ashazza wa yajma'uha yansalikhu min ad-din. Duk mutumin zai dubi musulunci, saboda haka sai ya ringa tattaro sauƙin malamai. Misali ta alwala ina aka samu sauƙi sai ya ciro, ta tsarki ina aka samu sauƙi ya ciro, shi inda yake nema sauƙi kurum. To da zaran mutum ya tara wannan sauƙin, malamai suka ce yan salihu min addini, zai bar addinin musulunci gaba ɗaya. Saboda me? Ya koma wasa da addinin Allah. Fatajidul mutazandiq huwa alladhi yattabi'u al-ahwa. Saboda mutumin da ya zama munafiki shi yake bin son ransa. Fa ya'khudhu an ahli al-Kufa ar-rafd li'annahu yubihuna al-qadha fi sahaba. Saboda haka mutum sai ya ce maka ai ga wani malami, malamin ya ce babu laifi a aibanta wani sahabi. Ina malamin yake zama? Sai a ce yana Kufa. Shi ne sai Abdullahi bin Mubarak ya ce ai to duk malaman Kufa da suke da sassauci game da martaban sahabban Annabi Muhammad, bai kamata a ɗauki fatawa ta wajensu ba.
Wa ya'khudhu an ahli sham ahkam al-qital wa annahu yajuzu qatl al-insan. In ka dawo malaman da suke yankin Syria za su nuna maka halalcin kisan mutum cikin sauƙi. Wa ya'khudhu an ahli Khurasan madhhaban fil irja. Ya ba da misali akai, ya ce haka nan har ka dawo ga mutanen Madina, al-ghina'u halalun. Malamai na Madina wani zai ce maka waƙa halal ce, waƙa halal ce, li'anna ahlal Madina yubihunahu, saboda malaman da ke Madina a wancan lokaci suna halatta waƙa din. Wani malami kuma idan yana Makka ne zai ce maka arriba halalun, kuɗi gaba ɗaya cinikin kuɗi da kuɗi halal ne, babu riba. Malamin da ke zama Makka sai ya gaya maka haka. Shine Abdullahi bin Mubarak ya ce ka kiyaye bin sassauci na malamai matuƙar sun shahara da wannan sassaucin, sannan na biyu ba su tare da hujja, domin hujja ita ke tabbatar da gaskiyar magana. Idan fatawa tana tare da hujja, wannan ba za a ce a batta ba. Abin da ya sa ya ce a kiyaye saboda me? Saboda fatawoyin nasu ba sa tare da hujja. Wannan shine abu na farko. Kaga kenan Abdullahi bin Mubarak yana mana ishara da cewa bin sassauci ta fatawar malamai yana da haɗari. Bin sassauci ta fatawar malamai yana da haɗari, wajibi ne musulmi ya kiyaye. Ba kowane malami wanda zai ce maka ai wannan matsalar babu laifi ya tabbata yana kan gaskiya, sai idan ya dace da hujja. Dama hujja ita ce ke tabbatar da al'amari. Bari ba da misali wanda shine matsala ta biyu wanda mun karanta a matsala ta 53 a wannan littafin. Haka nan kuma Bulugul Maram a darasi na 301 mun karanta wannan matsala, shine fi inkahil mar'ati nafsaha, mace za ta iya aurar da kanta ko a'a? Shin mace na iya aurar da kanta ko ba za ta iya ba? Sannan a wannan fatawar a yau aka same ta ko ta daɗe? To wannan daɗaɗɗiyar fatawa ce babu shakka. Al'imam Abu Hanifa yana da wannan fatawa wanda za ka gani a littafan fikihu daban-daban, kamar misali a littafin Al-Mughni a farkon mujallar na 7. Ibn Qudama ya ce wa qala Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa ya ce laha an tuzawwija nafsaha wa gairaha. Al-Imam Abu Hanifa ya ce mace na iya aurar da kanta kuma tana iya aurar da wata, wato wakila fin nikahi, kuma tana iya wakiltar da wani ya aurar da kanta. Saboda kaga ya cire maganan walitaka. Wannan ba shakka ya tabbata fahimtar al-Imam Abu Hanifa, babu shakka. To a nan maɓarnata masu neman sauƙi sai suka roro maganar al-Imam Abu Hanifa. Saboda haka sai ka ji a wasu garuruwa an ce maka yarinya ta ɗaura ma kanta aure, ubanta bai ma sani ba. Wai ta ina? Ai al-Imamu Abu Hanifa ya ce mace na iya aure da kanta. Kaga kenan an ɗauki fatawa mai sauƙi na malami, babban malami babu shakka, amma ba lallai ba ne saboda mutum malami ya shahara ya kasance ko da yaushe yana tare da gaskiya. Ba lallai ba ne. Babu mutumin da za a ce a maganarsa ba a samu kuskure ba sai manzon Allah, babu shi. Saboda haka waɗannan manyan malamai kar mu ƙaddara cewar ba sa kuskure. Duk sa'ilin da kuskurensu ya bayyana, ba wai kimarsu ce take faɗuwa ba, tana wato matsayinsu na 'yan adam ne yake daɗa bayyana gare mu. Saboda manzon Allah ya ce kullu bani adam khata'un, duk wani ɗan adam mai yin kuskure ne. Saboda haka idan aka ce ga malami ya yi kuskure, ya tabbata ɗan adam kenan. Me ya kamata mu yi? Sai mu ce Allah ya gafarta mishi, saboda ba da gangan ba ne, yana da hujja da ya dogara da ita. Amma shin wannan hujjar da ya dogara da ita ita ce mafi rinjaye? Ba ita ba ce. Kaga kenan an ɗauki fatawa mai sauƙi na malami, aka bar mai fahimta mafi inganci na malaman sunna. Akasarin malaman sunna suna aiki da hadisin manzon Allah, la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai ta hannun waliyi. Saboda haka mace ba ta aurar da kanta, haka manzon Allah ya faɗa. Wannan Ya taho a littafin Ashabu Sunan al-Khamsa illa Nasa'i, wanda duk malaman da suka ruwaito Ashabu Sunan duka su ruwaito wannan hadisi in banda al-Imam Nasa'i. Kuma ya taho ta riwayar Abdullah bin Abbas ba fuska guda ba, fuskoki daban-daban. Abdullah bin Abbas kuwa sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Abbas ya tabbatar da wannan la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai ta hannun wali. Kuma Abdullah bin Abbas ya yi gwamna ma a zamaninsa kafin ya rasu, tunda Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cikin wannan da ya naɗa su a matsayin shugabanni. Don haka fatawar Abdullah bin Abbas kenan har Allah ya karɓi ransa. Kuma ba wai Abdullah bin Abbas a matsayin sahabi ne ya faɗi wannan magana kawai ba, an samu hadisi daga wasu sahabban, kamar misali Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisin manzon Allah, annabi ya ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai ta hanyar waliyi. Sannan akwai hadisin Aisha. Aisha ko matar manzon Allah ce. Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliyiha, duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta, kaga kenan ba ta da ikon ta zaɓi wanda zai ɗaura mata aure, dole waliyi shi zai wakilta. Idan ko ta yi babu izinin waliyi, sai manzon Allah ya ce fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, sau uku. Manzon Allah ya ce aurenta ɓatacce ne, aurenta shirme ne. To wannan hadisin ma na Aisha rawahu ma al-khamsa illa an-Nasa'i, ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito shi in banda al-Imam an-Nasa'i. Saboda haka Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallal na 9 shafi na 191, da ya kawo hadisin Aisha sai ya ce malaman da suka inganta hadisin akwai al-Imam Abu Awana, akwai al-Imam Ibn Khuzaima, akwai al-Imam Ibn Hibban, akwai al-Imam al-Hakim fil Mustadrak, wanda ya zaka gan shi a mujallar na 2 shafi na 172. Kuma hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2709. So waɗanda suka inganta hadisin ma suna da yawa. Kaga kenan ba wai a yau ba ne, waɗannan malamai ne da ɗaɗɗu na zamanin da waɗanda suka tabbatar da wannan maganar daga bakin manzon Allah. In ka dubi littafin Nailul Autar na al-Imam Shaukani a mujallar na 6 shafin 142, al-Imam Shaukani ya ce hadisu Abi Musa, hadisin da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito daga manzon Allah, la nikaha illa bi waliyin, aure ba shi inganta sai ta hanyar waliyi. Akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu wa dhakara lahu al Hakim turuqan wa qala in qala wa qad sahhat ar-riwaya fihi an azwajin nabiy. Al-Imam al-Hakim da ya inganta wannan hadisi na Abu Musa, sai al-Imam al-Hakim ya ce to riwayar Abu Musa din da annabi yake cewa la nikaha illa bi waliyin, an same ta daga matan Annabi Muhammad. Sai ya ƙirga su da Aisha da Ummu Salama da Zainab bintu Jahashin, waɗannan matan manzon Allah ne gaba ɗaya sun tabbatar da hadisin nan na Abu Musa. Thumma sarada tamama 30 sahabiyan, sai da ya dinga ƙirga sahabbai da suka tabbatar da wannan daga manzon Allah, sai da ya kawo sahabban manzon Allah mutum 30 waɗanda suka tabbatar manzon Allah ya faɗi wannan magana. Mutum 30 daga cikinsu akwai Abu Huraira, akwai Jabir bin Abdullah. Saboda haka in ka taho su sahabbai babu shakka wannan ya tabbata. Sannan in ka dawo ga zamanin tabi'ai, ga Al-Hasan al-Basri ya tabbatar da wannan, yana kamar yadda ya taho a littafin Irwa'ul Ghalil, yana hadisi na 1858. Ibn al-Munzir yana cewa innahu la yu'rafu an ahadin min as-sahaba khilafu zalika. Har sahabban manzon Allah suka gama rayuwarsu karkab, babu wani sahabi da yake da fatawar mace za ta iya ɗaura aure makanta, dole sai ta hannun waliyi. Sahabban manzon Allah kaf har suka gama rayuwarsu. To al-Imamu Tirmizi ai yana cikin malaman hadisi. In ka dubi Sunanu Tirmizi a juz'i na 3 shafi na 401, Da ya kawo hadisin sai ya ce wal amalu ala hazal babi, wal amalu fi hazal babi ala hadisin nabi, aiki da inda ahlul ilmi min ashabin nabi, sahabban annabi Muhammad abin da suka yi aiki da shi game da mas'alar aure shine hadisin manzon Allah, la nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai ta hanyar wali. Wannan shine abin da sahabbai suka yi aiki da shi. Sai al'imamu ba a san wani hukunci ba inda ta sashin aure ne a zamanin sahabban annabi Muhammad, ba a sani ba sai wannan hadisin na manzon Allah. To sai ya gangaro ya ce wa haka za ruwiya an ba'd fuqaha tabi'ina, haka kuma da aka zo zamanin tabi'ai wannan ita ce fahimtar su, annahum qalu, su ma tabi'ai sun ce la nikaha illa bi waliyin, aure bai inganta sai ta hanyar waliyi. Minhum, daga cikinsu akwai Sa'id ibn Musayyib, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Shuraihun al-Qadi, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Umar bin Abdul Aziz wa gairuhum. Duk wannan al-Imam Tirmidhi ya ƙirga. Sai ya ce wa bihadha yaqulu Sufyan as-Sauri. Sai ya gangaro malamai da suka biyo baya, Sufyan as-Sauri, al-Imam al-Auza'i, Abdullahi bin Mubarak da muke sharhin maganarsa, sai ya ce wa Malikun da al'imamu Malik, wa Shafi'i da al'imamu Shafi'i, wa Ahmad da al'imamu Ahmad bin Hanbal, wa Ishaqu bin Rahawai. To yanzu ka dubi bayanin nan tun daga sahabban annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai, zuwa ga tabi'ut tabi'in, ga hukunci kaga babu ma ja a kai. To sai aka samu malami guda ya ba da wata fatawa, wannan fatawar ta sassauci, saboda ya sassauta yana cewa ai mace na iya aurar da kanta, sai mutum ya bar wannan hujja sai ya koma aiki da wannan kuskure. To babu shakka kaga mutum ya shiga halaka, saboda ya saba maganar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye. To baya ga haka ma ai akwai hadisin Abu Huraira kuma har yanzu. Abu Huraira ya rawaito hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwijul mar'atul mar'ati mar'ata, mace ba ta aurar da mace, wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. Sai annabi ya ce fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, ai karuwa ita ce take aurar da kanta, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi. Manzon Allah shi ya faɗi wannan hadisin, yana Sunan Ibn Majah, Sunan Daraqutni, shi ma kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7298, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1841. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Daraqutni, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal lati tunkihu nafsaha hiya al-baghiyu, ita mace mai aurar da kanta ai ita ce karuwa. To Abu Huraira da ya rawaito hadisin nan har ya bar duniya wannan ita ce fatawarsa. Rubbama qala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce hiya zaniya, ai in mace ta aurar da kanta ai mazinaciya ce. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Huraira ya ce kunna na tahaddasu, mu sahabbai muna hira mukan ce annal lati tankihu nafsaha hiya zaniyatu. Kaga kenan ba shi kadai ba ne, ashe duk sahabban annabi Muhammad ne, saboda ba za ka taba samun wata fatawar da ta saba ma wannan ba. Maganar Abu Hurairan ita ma ingantacciya ce, tana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7298. So a nan shine abin da Abdullahi bin Mubarak yake mana gargaɗi a kai, Allah ya samu iya kiyayewa. Ka kiyaye ɗaukan fatawa ta malami akan sassauci saboda fadawa ga halaka, sai fa idan wannan fatawar tana tare da hujja. Don haka za ka ga kafirai abin da suke ta ƙoƙari kenan, a samu sassauci a tarihi. An taɓa samun wani malami da ya ce a babu laifi a wannan gefe, in an sa ya ce to shi kenan za mu riƙe wannan, saboda me? A kawar da asali sunnar annabi Muhammad. Don haka za ka ga irin wannan matsala da ta shafi limancin mace, mace ta yi limancin sallar juma'a, za ka ga wani ya tarje akan ai ba laifi, ba tare da ya la'akari da mecece hujjar da take halatta mace ta yi limancin sallar juma'a ba.
Sannan kuma za ka ga malamin da yake tirjewa akan fatawar babu laifi mace ta yi shugabanci, zai tirje ya faɗa ba tare da komawa ga hadisin Annabi Muhammad ba, ba tare da la'akari da fahimtar sahabban manzon Allah ba, ba tare da bin bayanin tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina ba, babu ruwansa. Saboda me? Zamani ya canza, mata suna mulki, don haka yanzu ma a samu wata fatawa ta wani malami magabaci, inda an samu to shikenan sai a riƙe. Kaga kenan an koma bin sassauci na fatawa, a yi watsi da hadisin manzon Allah. Allah ya kare mu. Bayani na uku, abin da ake nufi da tatabbu'ur rukhas, wanda shine malaman usul zaka ga suna bayanin sa a littafai. Ba shakka wannan duk an riga an tantance, an riga an rubuta, abu ne wanda duk malamai sun yi aiki a kai, sai dai ka buɗe ka ɗauko kawai. Akwai littafai da an rubuta musamman akan tatabbu'ur rukhas, menene haɗarin bin rahusa na fatawa, ka riƙa neman sauƙi a fatawa, menene haɗarinsa? Yana da haɗari ga aƙida, mai yawa kai ba za ka gane ba, amma babu shakka yana illa ma aƙida. Allah ya kare mu. Yakunu bi akhdhi al-qawl al-akhaffi, sassauci ta wajen aiki da fatawa shine mutum ya riƙa neman fatawar da take da sauƙi, wal ashal fil masail al khilafiyya. Idan aka ce an samu sabanin fahimta, to sai ya nemi fatawar da take da sauƙi. To malamai suna kiran shi at-tarakhusul mazmum, sassaucin da an aibanta shi. Babu shakka akwai sassaucin da shari'a ta ƙarfafa, wanda shine abin da Allah ya gina musulunci a kai gaba ɗayansa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah ya ce addinin musulunci gaba ɗayansa Allah bai sa kunci ba, akwai sauƙi. Saboda haka sauƙi mai tare da hujja ba shine Abdullahi bin Mubarak yake mana gargaɗi a kansa ba. Sauƙi wanda baya tare da hujja shine sauƙin da Abdullahi bin Mubarak yake mana gargaɗi a kai, wanda shi yasa na ba da misali da wannan matsala ta gefen aure. Matsala ta gefen aure za ka iya ganewa ga hujjoji, amma sai ka yi watsi da su, ka ɗauki fahimtar da ba ta da wata hujja daga manzon Allah. Amma kai dogaronka shine wani babban malami ya taɓa faɗa. To ai ba malami ba ne addini, hujjar malami ita ce addini. Allah ka samu gane. Saboda haka yasa idan ka dubi malaman farko duk sun yi magana game da haɗarin wato nemo sauƙi ta fatawa na malaman sunna. Kamar misalinsu shine Ibn Abdulbarri, akwai littafin da ya akan ilimi da malamai, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Wannan littafin yana da muhimmanci ƙwarai. A cikin wannan littafin ya kawo haɗari, ya kawo bayanin haɗarin bin fatawa mai sauƙi ba tare da la'akari da hujja ba. Yana mujallar na biyu, shafi na 91. Ibnu Abdulbarri, babban malami, ya ce haza ijma'un, duk malaman sunna sun yadda. Yana cewa la a'lamu fihi khilafan walhamdulillah. Ni a iya karatuna ban taɓa ganin wani malamin da ya ce babu laifi ka riƙa neman fatawa mai sauƙi kana aiki da ita koda ko ba ta tare da hujja ba. Babu wani malami da ya halatta. Gaba ɗaya ijma'an duk malaman suna sun ce haramun ne. Hakanan Ibnu Hazmi, haka nan Ibnu Hazmi, saboda Ibnu Hazmi yana da littafi da ya rubuta akan usul. In ka dubi littafin zaka gani kusan duk malaman da suka yi rubutu akan usul zaka ga sun kawo bayani game da haɗarin ɗaukan fatawa mai sauƙi ba tare da la'akari da hujja ba. Hakanan malaman hadisi kamar Abul Walid Albaji, haka nan Ibnu Salah, wanda sanannu ne. Don haka zaka gani a Maratibul Ijma' shafi na 58 da Adabul Mufti wal Mustafti shafi na 125. Babu malamin da ya yi magana game da haɗarin bin fatawa mai sassauci kamar Ibnul Qayyim al-Jawziya, Allah maɗaukake masa rahama. Akwai littafin da ya rubuta saboda haɗarin fatawa. Fatawa tana da haɗari, Allah ya kare mu. Littafin da ya rubuta akan haɗarin fatawa shine I'lamul Muwaqqi'in. In ka duba littafin, Magana yake game da fatawa. Wa bil jumla, yana cewa, yana mujallar na 4 shafin 162, ya ce wa bil jumla, a dunkule, fala yajuzu al-amalu wal ifta'u fi dinillahi bit tashahhi. Ba daidai ba ne kai musulmi ka riƙa aiki da sha'awarka ta hanyar addini. Abinda ranka yake so shi za ka nemo a addini. Saboda haka za ka ringa nemo fatawar da ta dace da abin da ranka yake so. Misali, mutumin da yake son kiɗa da waƙa, to sai ya nemo malamin da yake halattawa. Ce ai ga wani malami babba ne kuma sananne ya ce kiɗa da waƙa babu laifi, saboda haka sai ya ta sa waƙarsa. Ba ka komawa ka yi bincike a tarihi, malaman da suka ce kiɗa da waƙar nan haramun ne, ka nemi hujjojinsu tukuna, ka kara da na wannan, za ka gane ka faɗa halaka. To amma saboda sha'awar rai sai mutum ya yi aiki da fatawar wannan malami kawai. Don haka don yana son kiɗa da waƙa, sai ya duba a malamai waye wanda yake halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka sai ya ɗauko fatawarsa. In ya ɗauko fatawar sai ya dogara da ita. In ya dogara da ita shikenan ya ta shagalinsa. Abinda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce, haramun ne mutum ya mai da addinin Allah abin wasa, ya zama sha'awarsa yake neman fatawar da ta dace da ita, wa takhayyur, har ma kuma yana zaɓi na fatawar da ta dace da ransa, wa muwafaqatil garadi, fatawar da ta dace da manufarsa, fa yatlubu al-qawla alladhi yuwafiqu garadahu. Saboda haka zaka ga mutum yana ta ƙoƙari yana neman fatawar malami da ta dace da ainihin manufarsa, wa garaba man yuhabihi fa ya'malu bihi. Saboda haka sai ya aiki da wannan fatawa, wa yufti bihi. Shi ma malami idan yana da irin wannan ra'ayi, zaka samu yana ba da fatawa ne da ta dace da ra'ayinsa, wa ya hukumu bihi wa ya hukumu ala aduwwihi wa yuftihi bi diddihi. A ƙarshe abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, wa haza min afsaqil fusuqi. Idan akwai fasikanci da yafi kowanne muni, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to wannan shine mafi muni. Bai tsaya ba, ya ce wa akbaril kaba'iri, idan akwai zunubi babba wanda ya fi kowanne girma, ya ce to wannan yana cikinsu, yana daga cikin mafi girman zunubi a ce mutum ya mai da sha'awarsa, wato ita ce yake la'akari da ita ta wajen neman fatawa. Haka al'imamu Shatibi, wanda dama kamar shine jagora dan littafansa suna da albarka ta sashin abubuwan da suka shafi masail fiqhiyya, yana littafin al-muwafaqat, wato abin da ya shafi usul, yana juz'i na 3 shafi na 123. Al-imam Shatibi ya ce fa idza sara al-mukallafu fi kulli mas'alatin annat lahu yattabi'u rukhasal mazahibi. Idan aka wayi gari musulmi ya kasance yana neman rahusa a mazhabobi, wace mazhaba ta ba da sauƙi, sai ya ce ni kam a gefen sallah ina mazhaban nan, a wancan ina wancan mazhaba, yana ta neman sauƙi. Wa kulla ƙaulin wafaqa fiha hawahu, yana neman fatawar da ta dace da son ransa. Da zaran wannan ya shiga ranka, al-imam Shatibi ya ce faqad khalaqa ribqatat taqwa. To idan tsoron Allah yana tare da shi, ya riga ya tuɓe ya jefar. Mara tsoron Allah shi yake haka. Wata ma dafi mutaba'atil hawa wa naqada ma abramahu shari'u wa akhara ma qaddamahu. Yace an wayi gari ka kuma faɗa da Allah, saboda abin da Allah ya halatta kana neman akasin shi, abin da Allah ya haramta kana neman akasin shi. Me dalili? Saboda ya dace da abin da ranka yake so. To wannan ma haka zaka gani ta bayanin al-Imam an-Nawawi a littafin al-Majmu', yana mujallar na farko shafi na 56. Sai bayani na huɗu, babu shakka akwai hadari. Malaman suna sun tabbatar mana akwai hadari game da ƙoƙarin bin sauƙi ta fatawar malamai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah.
Bayani na huɗu, akwai hadari. Malamai sun tabbatar akwai hadari ga addini kansa idan har aka samu malamai da suke ba da fatawa na sassauci ta sashen abin da ya shafi hukuncin Allah ba tare da hujja ingantacciya ba. Wato akwai hadari ga addinin kansa. Saboda haka idan ana cewa waye mugun malami, daga cikin siffar da malamai suka tabbatar da mugun malami shine mutumin da ya zamanto yana ba da muguwar fatawa. Me dalili? Saboda fatawar malami tana rusa addini. Wa ya faɗa? Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Umar shine wanda ya fara gargaɗi ga malamai dangane da fatawa, game da fatawa wanda babu kiyaye ka'idoji. Yana cewa salasun yahdimna dina. Sayyidina Umar ya ce abubuwa guda uku suna rusa addini. Abubuwa guda uku suna rusa addini. Kaga kenan abubuwa guda uku ɗin nan suna lahani ma addinin musulunci. Sayyidina Umar ya ce na farko zallatul alimi, zamewar malami. Idan malami ya zame, masoyansa, mabiyansa ba za su iya ganewa ba. Saboda haka sai ya tafi da su akan halaka. Kaga kenan addini zai samu illa ta dalilin mai zamewar malami. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce na biyu jidalu munafiqin bil qur'ani, munafiki ya ringa jayayya da alqur'ani, shi ma yana ta'adi ga addinin musulunci. Sai Sayyidina Umar ya ce na ukun su su ne a'immatul mudillun, shugabanni masu batarwa. Shugaba yana lahani ma addini. Saboda me? Malamai sun ce annasu ala dini mulukihim, mutane suna bin addinin shugabanninsu ne. Saboda haka idan shugaba ya zama batacce, nan da nan sai ya ja mabiya da yawa, sai kaga an bi shi. Allah ya kare mu. Waɗannan abubuwa guda uku Sayyidina Umar ya tabbatar suna da haɗari. Wannan yana Sunanu Darimi, yana muqaddima na Sunanu Darimi. Musamman al-Imam Darimi ya masa babi, babun fi karahiyati aqdir ra'ayi, babi game da cewa mutum ya riƙe ra'ayi abu ne mai muni, yana da haɗari. Sai kawo hadisi na 214. Kuma wannan ma yana daga cikin hadisai waɗanda Ibn Abdulbarri ya kawo su a littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, yana juz'i na 2 shafi na 135. Akwai riwayar da aka samu daga Ziyadu bin Hudair, Ziyadu bin Hudairin ya ce Sayyiduna Umar ya tambaye ni, musamman Sayyiduna Umar ya masa tambaya, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Sayyiduna Umar ya ce masa, hal ta'arifu ma yahdimul islam? Ko ka san menene yake iya rusa islam? Ko ka sani? Ƙala sai ce qultu la, ina ce ban sani ba. Ƙala sai ce to bari in gaya maka, addinin islam da kake gani akwai abin da ke iya rusa shi. Sai na Umar ya ce yahdimuhu zallatul alimi, zamewar malami tana rusa addinin musulunci. Kuma wannan abin da kake gani kafirai sun riga sun sani tuntuni, saboda kafirai sun yi nazarin addinin musulunci. Don haka ba abin da kafirai suke samu kamar su yi farautar mugun malami. Da zaran sun samu mugun malami, sun fahimci za su iya illa ma addinin musulunci. Me dalili? Sayyidina Umar shi ya faɗi wannan. Sayyidina Umar sai da ya tambaye shi ce ka san ma abin da zai iya rusa musulunci? Ya ce ban sani ba. Sai ya ce mar yahdimuhu zallatul alimi, zamewar malami tana rusa addini, wa jidalul munafiki bil kitabi bil qur'an wa hukumul a'immatil mudillin. Miyagun shugabanni suna iya lahani ga addinin musulunci. Idan aka samu shugaba yana iya rikitar da al'amuran addini, hankalin musulmai ya tashi, mutum guda. Saboda haka yasa shugabanci yana da haɗari ta wajen tafiyar addinin Allah. Don haka yasa shugabanci yana da muhimmanci. Kuma wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi wasa ba da al'amarin da ya shafi addinin shugabanci. Don haka yasa musulmi ya mai da hankali akan al'amarin shugabanci. Shugabanci da kake gani da shi ana iya yakan addinin Allah. Wannan magana ce ta Sayyidina Umar.
Idan aka samu shugaba mai batarwa, to nan da nan ne ya yi ta'adima addini a takaitaccen lokaci. Allah ya kare mu. Kuma wannan maganar ta Sayyidina Umar gaskiya ce, tana takhrijin Mishkatul Masabih, hadisi na 269. Akwai littafin da Ibn Mubarak ya rubuta wanda ake ce ma Kitabu Zuhudi wa Raqa'iq, a shafi na 400 ya kawo labarin Tamimun Dari. Tamimun Dari sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Zamanin Sayyiduna Umar, ista'adhana ala Umar Ibn al-Khattab, ista'adhana Umar Ibn al-Khattab. Tamimu Dari ya zo wajen Sayyiduna Umar, ya nemi izini, yana son ya ganshi. Fa'azinu lahu Umar, Sayyiduna Umar ya ce kumar izini ya shigo. Fajalasa ilai, ya zauna kusa da Sayyiduna Umar, dukkan su sahabbai ne. Yauman faqala Tamimun, Tamimu Dari ya ce to naji wata magana da kai, ina son kai min bayanin ta. Ittaqu zallatal alimi, ka ce a kiyaye zamewar malami. Ma zallatul alimi, me kake nufi da zamewar malami? Sai Sayyidina Umar ya ce al'alimu ya zillu bin nasi, idan malami ya zame to baya zamewa shi kadai, da mutane yake zamewa. Allah ya kare mu. Fa yu'khadhu bihi, saboda haka an riki maganar malamin. Fa asa an yatuba minhu al'alimu, ba mamaki kuma daga baya Allah ya nufi malamin ya tuba. In ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Wannasu ya akhuduna bihi, malami ya tuba ya mutu, mabiya ba su sani ba, suna nan riko da maganar malami, alhali kafin ya mutu ma ya bata. To saboda haka yasa sai na Umar ya ce kaga kenan ashe zamewar malami yana zama haɗari ga aƙidar al'umma, saboda zai iya tuba amma ko mutane ba su ma sani ba, su ci gaba da riko da abin da ya ba da fatawarsa. Idan aka ce za mu ƙirga bayanin da salaf suka yi game da haɗarin fatawar mummunan malami, wallahi magana tana da tsawo. Amma babu shakka akwai malamai tun daga tabi'ai, ba ma Sayyidina Umar kaɗai ba, abin da ya gangaro ga tabi'ai da tabi'u tabi'ina, malamai sun tattaro bayanan waɗannan magabata. Misali, akwai bayanin Sulaimanu Taimi. Sulaimanu Taimi shekararsa 300 rabonsa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 143, kaga yana kusa da manzon Allah, zamaninsa bai yi nisa ba. Ya ce lau akhasta bi rukhsati kulli alimin, da za ka riƙa ɗaukan sassauci na fatawar malami, wancan malami mai ya faɗa ta wajen sassauci ka ɗauka, wannan malami shi ma abin da aka samu sassauci ta wajen fatawarsa ka ɗauka, da za ka riƙa yin haka, au zallati kulli alimin, ko ka riƙa bin zamewar kowane malami, sai ya ce ijtama'a fi ka sharru kullu, sharri gaba ɗaya zai haɗu a tare da kai. Wannan malami yake faɗin wannan, Sulaimanu Taimi, Allah ya masa rahama. Don mutumin da zai ringa tsitsinto sassaucin fatawa na malamai ya ce zai riƙa aiki da su, to wannan malami ya ce sharri zai haɗu a kansa. Sannan akwai Ibrahim bin Abi Ulayya. Ibrahim bin Abi Ulayya kan ma ya ga Anas bin Malik, har ma ya yi karatu a wurinsa, kaga tabi'i ne, Allah ya masu rahama. Shekararsa 1292 rabuwansa da duniya. Ya ce man tabi a shawazal ilmi balla, duk mutumin da zai riƙa neman ilimin da ya zama baƙo, baƙuwar fatawa, ya riƙa ɗaukowa yana aiki da ita, to babu shakka wannan mutumin zai ɓata, ba zai mutu ba face Allah ya karɓa shari'a a wurinsa. Haka nan al-Imam al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i shekararsa 1282 rabonsa da duniya, yace man akhadha bi nawadiril ulama'i kharaja min al-islam. To kaga wannan yayi muni. Don mutumin da zai riƙa bin ire-iren waɗannan fatawoyi waɗanda babu hujja ingantacciya a kansu, fatawa na sassauci na malamai, to wannan mutumin idan yana bin irin waɗannan fatawoyin za a waye gari ya fita daga addinin musulunci. Sannan akwai Ibrahimu bin Adhama. Ibrahimu bin Adhama shekararsa 1283 rabuwansa da duniya, ya ce idza hamalta shazzal ulama'i hamalta sharran kasiran. Idan za ka riƙa neman fatawoyi, fatawa baƙuwar fatawa na malami, misali Al-imamu Malik menene ya faɗa wanda shi kaɗai aka samu yana da wannan fahimta, ya ka ɗauko. Al-imamu Shafi'i fa, al-imamu Ahmad fa, al-imamu Abu Hanifa, inda aka samu sun yi wata fatawa wanda akwai kuskure, sai ka ringa roro su. Ya ce to babu shakka za ka gamu da sharri mai yawan gaske, saboda dukkansu mutane ne. Manzon Allah shi ne kaɗai wanda baya kuskure, shi ne kaɗai wanda baya kuskure. Wanda za ka gani a Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 7, shafin 126, Hilyatul Auliya na Abu Nu'aim a mujallar na 3, shafi na 32, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, mujallar na 2, shafi na 122. Haka nan Ibnu Hazmi, Ibnu Hazmi shekararsa 988 rabuwansa da duniya. Kamar yadda muka ce, yana da littafin Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, littafi ne mai albarka, ya yi shi ne akan usul, shafi na 645. Ya tsawatar game da mutumin da zai riƙa roro fahimta na malamai wanda ke da rauni, fatawoyin malamai wanda babu hujja ingantacciya a kansu, ya ringa aiki da su. Yana cewa ƙillatu taqwa, ƙarancin tsoron Allah ke sa mutum ya kai ga haka. Kuma idan mutum yana yi, to addininsa yana daɗa rasa ƙarfi a hankali a hankali, har a waye gari mutum ya fita daga addinin Allah. Fahum ya akhuduna ma kana rukhsa min qawli kulli alimin muqalladina lahu ghayru talibina ma awjabahu an-nassu an Allah ta'ala. Dama duk mutumin da yake neman sauƙi baya neman hujja, saboda haka yana neman fatawar da take da sassauci wanda ta shafi abin da shi yake so. Hakanan Al'izu bin Abdussalam, shekararsa 696 rabuwansa da duniya, shi ma ya tsawatar a kai. Hakanan Al'imamu Zahabi, Al'imamu Zahabi akwai littafinsa na tarihi, Siyaru a Alamin Nubala, a mujallar 8, shafi na 81, ya ce man tatabba'a rukhasal mazahibi wa zallatil mujtahidina faqad raqqa dinuhu. Duk mutumin da zai riƙa neman wato kuskure na fatawar manyan malamai, saboda komai girman malami za a samu akwai inda ya kuskure a fatawar shi. To idan ka samu irin wannan fatawa kana ta tara su, da su za ka yi aiki, ya ce to babu shakka addininka kana tarawa, addininka yana da rasa ƙarfi har a waye gari mutum ya fita daga addinin Allah. To kamar yadda muka ce, Ibn al-Qayyim al-Jawziya shine mutumin da ya fi bayani a littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallar na 4, shafi na 195. To wannan ta'adi kenan da yake kasancewa ta sashin addinin kansa. Ashe kenan miyagun malamai suna lahani ma addinin Allah, suna iya lahani ma addinin Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ya tabbatar. Allah ya kare mu. Sai bayani na biyar, baya ga cewar bin rahusa, sassauci na fatawar malamai yana ta'adi ma addinin Allah, sannan yana ta'adi ma addinin ka kai kanka, yana ta'adi wa musulunci, kuma yana ta'adi ma aƙidar musulmi. Malamai sun ƙirga abubuwa guda bakwai. Waɗannan malamai da muka ƙirga, waɗanda duk sun rubuta littafai akan usul, suna gargaɗi game da abin da ya shafi mummunan fatawa, fatawar da ba ta da rinjaye na hujja mutum ya ɗauka, babu shakka akwai hadari. Suka ce, za ka gani a Kitabul Muwafaqat na al-Imam Shatibi, yana mujallar na 5, shafi na 83 da shafi na 99 da shafi na 102. Don al-Imam Shatibi dama abin da ya rubuta littafin a kansa kenan. Hakanan al-Imam Nawawi a Kitabul Majmu, shi ma za ka ga waɗannan abubuwa guda bakwai ɗin. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in, mujallar na 4, shafin 185. Na ɗaya, illar da zai tabbata gare ka idan kana roro fatawa mai sauƙi na malamai ba tare da la'akari da hujja ba. Na ɗaya, tatabbu'ur rukhas mukhalafa li usuli shari'a wa maqasidiha. Duk sa'ilin da kake ƙoƙarin neman fatawa mai sauƙi na malamai ba tare da la'akari da hujja ba, illa iyaka sauƙin kawai kake dubawa, to babu shakka abin da kake aikatawa yana saba ma asali manufar da ta sa Allah ya aiko Annabi Muhammad.
Manufar da ta sa Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a, saboda ita shari'a tana da manufa. Me yasa Allah ya aiko Islam? Akwai manufa. Me manufar shari'a? Ja'at litukhrijal insan min da'iyati hawahu. Ai abin da shari'a ta zo ta yi shine ta raba mu da bin son rai zuwa ga mai hukuncin Allah. To idan kana roro fahimta mai sauƙi, me kake yi? Kana ƙoƙarin bin son rai, ba bin shari'ar Allah ba. Amma idan kana so ka bi shari'ar Allah, ba wai fahimta, ba wai fatawa mai sauƙi ne ba. Idan malami ya ba da fatawa mai sauƙi, ba za ka tsaya haka ba, sai ka yi ƙoƙarin samun hujja. Babu shakka idan yana tare da hujja ana iya ɗaukar maganarsa, don shi kansa addinin Musulunci Allah ya gina shi ne akan sauƙi. Amma ya zamanto babu hujja, mutum yana neman fatawa mai sassauci, to babu shakka manufarsa ta saɓawa manufar shari'a. Saboda haka idan manufarka ta saɓawa manufar shari'a, to aƙidarka tana samun lahani. Na biyu, anna fi tatabbu'ur rukhas inhilalan min ribqati taklifi. Daga lokacin da kake roro fatawa mai sauƙi na malamai wanda ya zamanto babu hujja a kansu, daga wannan lokacin kamar kana ce ma Allah, ni na cire dokar da ka ɗora ma kaina. Domin at taklif, kamar da Imam Shatibi ya faɗa, innahu mu'addin ila isqati taklif min kulli mas'ala mukhtalaf fiha. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana dokoki a rayuwar mu gaba ɗaya, yanda za mu zauna da iyali, yanda za mu yi ibada, duka Allah ya shar'anta. Da sai zama kana neman sauƙi ta wannan gefe, kaga kenan dokar Allah ba ita ce kake so ba, son ranka kake so. Sai aka wayi gari kamar kana ce ma Allah ka ɗauke dokar da ya saukar ma bayi daga kanka, don haka kai ba hukuncinsa ne ya dame ka ba, ina za a samu sauƙi? Li'anna hasil al'amri ma alƙaul bi takhyir anna lil mukallafi an yaf'ala ma yasha wa yatruka ma yasha. Kaga kenan mutum yana iya aikata abin da ya ga dama, ya bar abin da ya ga dama. Na uku, tarku ittiba'il dalil. Idan zaka bi fatawar malami mai sauƙi wanda babu hujja a kanta, me zai faru? Kenan ka bar bin dalili. Idan ka bar bin dalili, to ka saba ma ayar Alqur'ani. Domin a Suratul Nisa'i aya ta 59, abin da Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce idan kuka samu saɓani, ku mayar da wannan hukuncin ya koma ga Allah da manzo. Allah bai ce a mai da hukunci ga wani malami ba. Saboda haka fatawar malami idan za ka ɗauke ta ka bar aya da hadisin manzon Allah, to kaga kenan gaba ɗaya mutum ya daina aiki da littafin Allah. Na huɗu, al-istihanatu bid-din wa shara'ihi. Malamai suka ce illar da riko da fatawa, wato sauƙi ta wajen fatawar malamai mara hujja take samar ma addinin mutum, wato shine tana sa ya zama mai rena addinin Allah wa shara'ihi da shari'ar Allah, mai rena addinin Allah da shari'ar Allah. Kamar misali da muka bayar, idan mace za ta je ta ce wani ɗaura min aure kawai, mai ta rena? Ta rena waɗannan ɗimbin hadisai na Annabi Muhammad. To kaga an koma rena addini da rena manzon Allah. Saboda duk mutumin da zai ɗauki fahimta wanda ke babu hujja a kanta, to babu shakka zai koma faɗa ne da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Idh yasiru bidhalika sayalan la yanḍabit. Sannan na biyar, tarku ma huwa ma'lumun ila ma laysa bi ma'lumin. Duk mutumin da zai riko da fatawar malami, fatawa mai sauƙi game da mas'ala ba tare da hujja ba, ya koma aiki da jahilci. Saboda babu shakka fatawar malami ba ilimi ba ne, ya bar aiki da ilimi. Ilimi shine mai in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Wannan shine hujja, ba fatawar malami ba komai girmansa. Na shida, Inkhiramu nizami siyasati shar'iyya, wanda wannan idan aka ce musulmai sun koma aiki da fatawoyi na malamai kaɗai, kuma ko da fatawar ta saba ma hujja, to kamar gaba ɗaya an koma faɗa da addinin musulunci ne. Saboda ita shari'a Allah bai gina ta aka fahimtar mutane ba, Allah ya gina shari'a ne akan Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. To sannan kuma wannan hukunci an tsara shi ne saboda adalci. To idan zaka koma bin fatawoyi, fatawoyin da sun saba ma gaskiya, to za a wayi gari an daina aiki da Alƙur'ani, an daina aiki da hadisin Annabi Muhammad. Na bakwai, yufdi ila alqawl bi talfiq mazahib. Wannan shi ke nuna mutum yana iya tsamo hukunci daga kowace mazhaba, wanda shi ma kansa hadari ne. Saboda haka a wannan gefe kana da wannan, kana tare da wannan mazhaba, a wancan gefe kana tare da wancan mazhaba, kuma ba wai saboda ƙarfin hujja ba, la, saboda ra'ayinka. Saboda haka zai ce maka a wannan mas'alar ni ina tare da Malik, a wancan mas'ala ina tare da al-Imam Shafi'i. To da zaran mutum ya ɗauki wannan hanya, to ya shiga halaka, wanda yana daga cikin abin da malaman suna suka tsawatar a kai. Wa hadha mimma la khilafa bainal muslimin mimman yu'taddu bihi fil ijma'. Baki ɗaya malaman suna sun ce haramun ne. Don haka idan mutum zai koma riko da fatawar da ta saba ma hujja, to babu shakka addininsa yana samun lahani, wanda malamai sun yi sharhi mai tsawo akan waɗannan abubuwa guda bakwai. Na dai bayanin su ne kawai a dunkule, amma ba shakka suna buƙatar sharhi mai tsawon gaske. Abin da Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wanda wannan ya kamata a ce mun riƙe, yana Suratul Ma'ida, yana Suratul Ma'ida aya ta 49. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa anihkum bainahum bima anzalallah wala tattabi' ahwa'ahum. Kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya saukar, kar ka yadda kai la'akari da son rayukansu. Kaga kenan shari'a ba ta da alaka da son ran wani, hukuncin Allah yana zaman kansa ne. In ka dubi Kitabul Muwafaqat na al-Imam Shatibi yayi magana akai. Saboda haka shi kansa malami ya kamata ya zama mai koyi da Annabi Muhammad. Allah ya ce ma Annabi, kaga wannan umarni ne na Allah ga manzon Allah, ya kai Muhammad, ka yi hukunci gare su da abin da Allah ya saukar, kar ka yadda ka bi son rayukansu. To shi ma malami haka ya kamata ya zama. Ya kamata malami ya zama mai koyi da Annabi Muhammad. Saboda haka idan zai hukunci ga mutane, ya yi hukunci da abin da Allah ya saukar kenan, ya yi la'akari da hujja, kar ya yadda ya bi son ran wani. Don haka ya sa aka samu malamai da suke rubuta ƙa'idojin fatawa, don akwai littafai musamman da aka rubuta game da fatawa ɗin kanta. Kamar misali akwai al'imamu Sam'ani. Al'imamu Sam'ani shekararsa 955 rabuwansa da duniya, yana da littafi da ya yi bayanin sharuɗan malami mai ba da fatawa, shine Qawati'ul Adilla fi Usulul Fiqh. Shi ma littafinsa na usulul fiqh ne. In ka dubi mujallar na 3 shafi na 438 zaka gani ma a littafin Al-Bahr al-Muhit na al-Imam Zarkashi. Al-Imam Zarkashi yana mujallar na 6 shafin 305, ya ce al-mufti, wa yake da ikon ya ba da fatawa? Wannan tambaya ce da ya kamata a ce kowane malami ya santa kafin ka ba da amsa. Kafin ka yi fatawa kana buƙatan sharuɗa guda uku, in ji malamin nan. Al-mufti man istakmala fihi salasata shara'id. Mai fatawa shine malamin da ya haɗa sharuɗa guda uku. Na ɗaya, al-ijtihadu. Idan aka ce al-ijtihad, shine malami ne mai iya dagewa ya gano hukunci, mai iya dagewa ta wajen bincike. Wannan shine abu na farko. Don haka idan baka da bincike, fatawa tana da haɗari gare ka. Na biyu, al'adala. A lokacin da ka gama binciken, ana buƙatar ka zama mai adalci, saboda idan ka yi bincike za ka gano maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, maganganun tabi'u tabi'ina, har dai a gangaro zamanin da muke kai. Kowane malami ga irin fatawar da ya bayar akan wannan matsala ɗin.
Za ka ga fatawoyi daban-daban akan mas'ala guda ɗaya. To ashe kenan akwai buƙatar ka zama mai adalci. Idan ba mai adalci ba ne, nan ma za ka faɗa halaka. Saboda me? Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wala tattabi ahwa'ahum wa anihkum bainahum bima anzalallah. Kaga idan za ka yi hukunci na gaskiya ne, babu la'akari da son ran wani. Saboda haka misali sai ka ce ai to mu wannan nahiya Malik muke bi, mu nahiyar yammacin Afirka dai mazhabanmu na Malik ne. Saboda haka ina batun Maliki, sai ka zaro na Maliki sai ka bar sauran, a baka yi adalci ba. Ai Allah bai turo al-Imam Malik ba ko? Waye Allah ya turo? Annabi Muhammad. Idan fatawar zaka bayar, sai ka auna fatawar Malik da fatawar sauran malamai, kuma ka yi adalci. Wace fatawa ce ta dace da hukuncin Allah, ta dace da fahimtar sahabban Annabi Muhammad, ta dace da fahimtar salafus salihi? To sannan na uku, sharaɗi na uku, alkafu an tarhisi. Duk inda sauƙi yake ka kau da kai. Saboda ka a wannan fatawoyi da ka tara, idan akwai sauƙi kar ka yi la'akari da shi. Wata sahuli, kar a same ka da sakaci, kar a same ka da rinjayar da sauƙi. Ba sauƙin ne yake tabbata gaskiya ba, hujja ita ke tabbata gaskiya. Saboda akwai inda zaka samu an yi sauƙin, alhali kuma sauƙin ya saba ma umarnin Allah. Sannan akwai inda zaka samu mutum ya yi wato sakaci ta wajen binciken har dai ya kasa gano abin da ya tabbata a dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamin ya ce walil mutasahili halatani, mutumin da yake sakaci kamar ta wajen ba da fatawa yana da hali guda biyu. Ihdahuma, na ɗaya daga cikin waɗannan halaye, an yi tasahala fi talabil adilla. Sakaci da ake samu ta gefen malamai na ɗaya shine sakacin bincike. Idan baka yi bincike ba, za ka samu kuskure kuma za ka iya ɗora mutane akan haɗari. In ji wannan malami al'imamu San'ani, kamar yadda nake cewa shekararsa 955 rabuwansa da duniya, Allah mishi rahama. Wannan malami yake bayyana ƙa'idoji, sharuɗa na ba da fatawa. Ya ce sakaci da ake samu ta gefen malami, sakaci na farko wato shine fi talabil adillati wa turuqil ahkami, neman hujja. Saboda haka idan aka yi ma fatawa akwai buƙatar ka nemo hujjoji. Waɗannan hujjoji su suke tabbatar da gaskiya, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wa anihkum bainahum bima anzalallahu. Ai abin da Allah ya saukar shine hujja. To neman hujja idan malami ya zamanto yana da sakaci, to babu shakka zai fada hadari. Wa turuqil ahkami wa ya'khudhu bi mabadi'in nazari wa awail fikri. Saboda haka da zaran tunaninsa ya bashi akan wannan ita ce fatawa mafi dacewa, sai aiki da ita. Ya ce to a nan fa hadha muqassirun fi haqqil ijtihadi. Da sharadi na farko shine dagewa. Idan ya zama ka gaza ta wajen ƙoƙarin ciro dalilai, to a nan sharadi na farko ma ya faɗi. Wala yahillu lahu an yufti. Sai malami ya ce amsa tambaya a gurin ka haram ne. Ku duba haɗarin shishigi ma addinin Allah. Allah ka yafe mana. Wala yahillu lahu an yufti, baya halatta gare shi ya ba da fatawa. Me dalili? Sai ya ce li'annahu muqassirun fi haqqil ijtihadi, ya gaza ta wajen dagewar bincike game da hujja game da addinin Allah. Ashe kenan dole ka dage wajen bincike game da al'amarin addinin Allah. Wala ya juzu an yustafta, sannan ba daidai ba ne ma a nemi fatawar wannan malamin. Ya ce to sakaci na biyu fa, an ya tasahala fi talabin rukhasi. Sakaci na biyu shine malami amar tambaya sai ya riƙa neman fatawar wani malami da ya ba da sauƙi akan al'amari. Ya nemi fatawar wani malami da ya ba da sauƙi akan al'amari. Don haka ba wai hujja ce damuwarsa ba, shi dai neman sassauci. To wannan neman sassaucin ya ce fahaza mutajawwizun fi dinihi wa huwa asimun min al-awwali. Shi wannan ya fi na farkon ma hadari, ya fi na farkon zunubi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko Mai sakaci na farko shine wanda bai dage wajen bincike a gano dalilai da za su tabbatar da gaskiyan al'amari ba. Sakaci na biyu fa shine mai la'akari da sauƙi, ina aka samu sauƙi a wannan al'amarin, saboda haka sai ɗauki wannan sai ya karanta wa mutane a matsayin amsa. Ya ce to haɗarin wannan mai neman sauƙi ya fi haɗarin malamin da bai dage ta wajen neman hujja kafin ya ba da fatawa ba. To wannan kaga shi yake nuna maka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala yana buƙatar nazari, yana buƙatar hattara. Saboda me? A maimakon ka zama malami ne mai karantar da sunnar Manzon Allah, sai a waye gari kana rusa sunnar Annabi Muhammad. Allah ya kare mu. Abu na ƙarshe wato shine turqun najati, mecece tsira, mecece tsira, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi magana akan ta a littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallar na farko, farkon wajen shafi na 8, farkon littafin ma abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fara magana a kansa kenan. Saboda mai fatawa tana da hadarin gaske. Yace walamma kanat ad-da'watu ila Allah wa tablighu an rasulihi shi'aru hizbihi al-muflihin. Kiran mutane da isar da saƙon Allah, wannan shine taken masu tsira. Don idan kana da alamar tsira, to za a samu akwai son da'awa a tare da kai. Ko da baka da ilimi, za a samu ta dukiyarka kana son taimakon addinin Allah. Don taimakon addinin Allah ba da harshe kaɗai yake yinsa ba, ana yinsa da jiki, ana yinsa da dukiya. To kamar yadda Allah ya faɗa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka dubi wannan aya, Allah maɗaukaki ya ce ka gaya wa mutane, ya kai Muhammad, wannan hanyar ta Islam ina kiran mutane zuwa gare ta ne ala basira, akan hujja. Ina kiran mutane akan hujja, ba akan ra'ayi ba. To idan ku an ce hujja, ba a la'akari da girman malami. Hujjan nan ita ce ake auna maganar kowane malami da ita. To sai ya ce a nan kana tabligu anhu min aini tabligi alfazihi wa ma ja'a bihi wa tabligi ma'anihi. Sai malamai suka gane isar da kalmomin Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma'anar da ta shafi ayar Alkur'ani da hadisin manzon Allah, wannan shine amanar da Annabi ya bar ma al'ummarsa. Kana al-ulama'u min ummatihi munhasirin fi qismaini. Saboda haka sai malamai suka kasu kashi biyu a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Malamai sun kasu kashi biyu. Saboda haka idan kana neman tsira, sai ka nemi ɗayansu. Shine abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa. Yace na ɗaya, huffazul hadisi, masu tsare hadisin manzon Allah, masu tsare hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa jahabizatuhu wal qadatu alladhina hum a'immatul anam wa zawamilul Islami. Waɗannan su ne ansarullahi, masu tsare hadisin manzon Allah, su ne masu taimakon Allah. Alladhina hafizu alal a'immati ma'aqid ad-dini wa ma'aqilahu. Idan kana cewa waɗanda suka tsare musuluncin nan ya iso gare mu zuwa yau, matakin farko su ne masana hadisin manzon Allah. Saboda haka suka tsare hadisai na Annabi Muhammad. Me Annabi ya faɗa aka rubuce, aka yi ƙa'idoji, aka yi masa garkuwa. Ya ce humul ladina qala fihim al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wato abin sha'awa, musamman al-Imam Ahmad bin Hanbal ya huɗu ba saboda ya bayyana darajan masu riko da hadisin Annabi Muhammad. Kamar abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake ce mana, idan kana son ka tsira game da muguwar fatwa, nemi matakin farko masana hadisin manzon Allah. Ka nemi masana hadisin manzon Allah. Akwai a littafinsa Kitabun Raddi al-Zanadiqa wal Jahmiyya, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya huɗu ba, ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli ilmi. Godiya ta tabbata ga Allah, Allah wanda ya bar ma kowane zamani ragowar masu ɗaukan amanar ilimin manzon Allah. Kuma gaskiya ne, Annabi ya riga ya rasu, Kar ka ɗauka wannan amanar an batta. Kowane zamani sai da Allah ya zaɓi waɗanda za su ɗauki wannan amana. Idan sun tafi, sai Allah ya kawo wasu masu ɗaukar wannan amana ta manzon Allah. Shine al-Imamu Ahmad yake ma Allah godiya a kai, ya ce waɗannan masu ɗaukan amanar Allah, yasbiruna minhum alal aza, suke haƙuri akan kowace cutarwa, wa yuhyuna bi kitabillahi ta'ala al-mauta, su ne waɗanda suke raya matattu da littafin Allah, wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, su suke nuna wa makafi hasken Allah. Fakam min qatilin li iblisin qad ahayahu. Al-imam Ahmad ya ce kai, mutum nawa ne Iblis ya kashe, amma masana hadisi sun tada shi da rai. Iblis ya kashe shi, amma malaman hadisi sun ba shi rai, sun tada shi. Ta yaya aka ya tashi? Saboda mai karantar da shi hadisin manzon Allah. Wa kam min dallin ta'ihin qad hadauhu. Mutum nawa ne ya bata bata bat, amma malaman hadisi sun dawo da shi shari'a, sun dawo da shi tafarkin manzon Allah. Fama ahsana atharuhum ala nasi. Sai al-Imam Ahmad ya ce idan kana neman waɗanda suka bar gurbi mafi kyau a rayuwa, to ai babu kamar masu riko da hadisin manzon Allah. Wa ma aqbaha atharan nasi alaihim yanfuna an kitabillah, su suke ba da kariya ga littafin Allah, tahrifal galina wantihalil mubtilina wa ta'wilil jahilina. Kaga kenan aikin malaman hadisi shine su ba da kariya ga littafin Allah da hadisin Annabi Muhammad. Idan aka samu wani yayi barna ga hadisin manzon Allah, su fito su bayyana gaskiya. Sannan idan aka samu jahili yayi kuskuren fahimta, masana hadisi su fito su ce kayi kuskure. Aikin su kenan. In sun wuce, Allah ya kawo wasu. Allah ba zai daina ba har tashin kiyama. Wannan hudubar al-Imam Ahmad bin Hanbal ce, Allah ya masa rahama. Saboda haka abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake karantar da mu, idan kana so ka tsira, fatawakka ta tabbata ga malamin hadisi wanda ya san hadisin manzon Allah. Sai ya ce al-qismu sani, sai malamai kashi na biyu waɗanda suka yi hidima ga addinin Allah su ne fuqaha'ul Islam, malaman fiqihu waɗanda suka san hukuncin Allah. Wa man daratil futiya ala aqwalihim bainal anami. Malamin fiqihu babu shakka akwai hidimar da ya ma addinin Allah, saboda shi ke karantar da ka yadda za ka yi tsarki, yadda za ka yi alwala, yadda za ka yi sallah, ko da shike ba shi da hujjar hadisi na manzon Allah. Don haka malamin fiqihu yana iya karantar da kai farillan alwala, sunnoni, makaruhi, mustahabi, amma inda za ka tambaye shi ina hujja ɗaya, bai sani ba. Amma dai ya ce in za ka yi tsarki kai wannan. Ai fiqihu an tato shi ne daga hadisin manzon Allah. Saboda haka malaman fiqihu su ne mataki na biyu waɗanda suka yi hidima ga addinin musulunci. Wa anau bi dabti qawaidil halal wal haram. Saboda haka waɗannan malamai su suka mai da hankali suka fitar da ƙa'idoji na gane halal da kuma gane haram, wanda har aka samu usulul fiqh. Fahum fil ardi bi manzilatin nujumi fis samai. Malaman fiqihu a doron ƙasa amfaninsu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kaman taurari ne a sararin samaniya. Kuma wallahi gaskiya ne, saboda za ka samu wani zamani masana hadisi sun yi karanci, amma duk da haka za ka samu masana fiqihu suna riƙe da aƙidar mutane. Saboda haka da ilimin fiqihu ake karantar da mutane har dai ilimin hadisin ya dawo, wanda shi ke tabbatar maka dalilai na fiqihu din. Alladhina khussu bi istinbat al-ahkami wa anaw bi dabt qawaid al-halal wal harami fahum fil ardi bi manzilati an-nujumi fi samai. Wannan bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad ya ce malaman fiqihu matsayinsu kaman taurari ne a sararin samaniya. Bihim ya hattadil hayaranu fi dhulama'i. Saboda haka idan kana tafiya, alhairan fi dhulma'i, misali kana cikin tafiya a teku, idan ka bata, da me zaka gane hanya? Da taurari. Sai ce to haka ne matsayin malamin fiqihu a doron ƙasa. To sai al-Imam Ahmad ya ce wa hajatun nasi ilaihim, buƙatar da mutane suke ma waɗannan mutane ake da shi wajen waɗannan mutane kashi biyu, masana hadisi da masana fiqihu.
A'azamu min hajatihim ila ta'ami wash-sharabi. Buƙatar da ake da shi wurin su ya fi buƙatar da mutum yake da ita na abinci da abin sha. Wa ta'atuhum afrab alaihim min ta'atil ummahati wal aba'i bi nassil kitabi. Kai biyayya ga malamin hadisi, kai biyayya ga masanin fiqhu, ya ce wallahi ya fi biyayyar da kake ma iyayenka. Biyayya ga waɗannan malaman ya fi biyayya ga iyaye. Nan take sai ya ce bi nassil kitabi, Allah shi ya faɗa. Sai ma ya kawo mana aya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo aya ta 59 ta Suratul Nisa'i: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah da ya ce ku bi Allah, ku bi manzo, bai ce ku bi iyaye ba a nan. Sai cewa ku bi ulul amri, ulul amri minkum. Sai ya bayyana suwaye ulul amri. Zaka ce shugabanni ne, sai ce a'a, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasuli. Ai waɗannan su ne ulul amri, waɗanda za su iya gaya maka me Allah ya ce, me Annabi Muhammad ya ce. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kaga wannan ita ce fahimtar Abdullah bin Abbas fi ihda riwayatayn anhu, fahimtar Jabir bin Abdullah, fahimtar Al-Hasan al-Basri, fahimtar Abu al-Aliya, fahimtar Ata bin Abi Rabah, al-Imam ad-Dhahhak, al-Imam Mujahid fi ihda riwayatayn anhu. Waɗannan daga sahabbai zuwa ga tabi'ai suka ce ulul amri humul ulama'u. Idan aka ce ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi ulul amri, sai aka ce malamai ne, ba shugabanni ba ne, babu shakka. Kuma wannan shi ne gaskiya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa huwa ihdar riwayatayn an al-Imam Ahmad. Shi kansa al-Imam Ahmad abin da ya faɗa kenan. Suwaye ulul amri? Ya ce ai malamai ne. Ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi malamai. Me dalili? Ya ce fa inna ta'ata inna ma takunu fil ma'rufi wa ma aujabahu al-ilmu. Ai baka yin biyayya sai ya dace da ilimi da hujja. Fa kama anna ta'atal ulama taba'un bi ta'atir rasuli. Malamai suke nuna maka biyayyar da ta dace da gaskiya. Saboda haka malamai su za su maka ishara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa ta'atul umara taba'un li ta'atil ulama. Saboda haka ba shugabanni ba ne suke biyo bayan biyayya ga Allah da manzon Allah. Idan aka ce abi Allah, abi manzon Allah, abi malamai, abi shugabanni. Haka Abdullahi bin Abbas ya ce, saboda malamai suna gaban shugabanni. Malamai ke nuna wa shugabanni matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walamma kana qiyamul Islami bi ta'ifatay ulama wal umara. Saboda haka yasa in ka dubi rayuwa ba ta inganta sai an samu shugabannin ƙwarai, an samu malamai na ƙwarai. Wa kana nasu kulluhum lahum taba'an. Saboda haka yasa duk mutane waɗannan kashi biyun suke bi, ana bin malamai a bi shugabanni. Shi yasa kana salahul alami bi salahi hataini ta'ifatain. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duniya ba ta gyaruwa sai biyun nan sun gyaru, shugabanni, malamai. In ba su gyaru ba, duniya ba za ta gyaru ba. Wa fasaduhu bi fasadihima. In kaga duniya ta ɓaci, kashi biyun nan ne suka ɓata ta, da miyagun malamai da miyagun shugabanni. Kama kala Abdullahi bin Mubarak, kuma haka Abdullahi bin Mubarak ya faɗa. Abdullahi bin Mubarak wanda muke sharhin maganarsa ya faɗi wannan wa gairuhu min salaf, ya ce sinfani minan nasi, akwai mutane kashi biyu, idza salaha salahan nasu, in sun gyaru duniya ta gyaru, wa idza fasada fasadan nasu, in sun ɓaci duniya ta ɓaci. Haka Abdullahi bin Mubarak ya faɗa, kuma ba shi kaɗai ba, manyan malaman farko. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa gairuhu min as-salafi, suwaye a dalilin su duniya take daɗi? Abdullahi bin Mubarak ya ce malamai, shugabanni. Don an tambaye shi aka ce manhum, suwaye? Kala sai ya ce al-muluku wal ulama'u, masu mulki da malamai. Kamar yadda Abdullahi bin Mubarak ya faɗa, har ma akwai waƙa da ya rera yana cewa ra'aitu zunuba tumitul quluba wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatul qulubi wa khairul li nafsika isyanuha wa hal afsada ad-dina illa al-muluku wa akhbaru su'in wa ruhbanuha. Kaji baitin da ya rera.
Akwai waɗanda suka ɓata duniya, akwai masu ɓata addini in ban da kashi biyu, miyagun malamai da miyagun shugabanni. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to abin da al-Imam Ahmad yake cewa malamai ne bayan Allah da manzon Allah, daga bin Allah, bin manzon Allah, sai malamai, sannan shugabanni. To don haka yasa idan malamai da shugabanni suka lalace, al'amura suke ɓaci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.